Majalisar Dokoki a ƙasar Burkina Faso ta amince da wani ƙudurin doka wanda ya haramta neman jinsi ɗaya a ƙasar. Ma'ana, mace ta nemi mace a matsayin aure ko kuma alaƙa, ko kuma namiji ya nemi namiji a matsayin alaƙa, wadda yanzu za a iya cewa ta zama doka, wadda wannan dokar tuni shugaban ƙasar Ibrahim Traore ya saka mata hannu, wadda yanzu za a iya cewa ta zama doka, kuma wanda ya aikata wannan ɗanyen aiki a ƙasa hukunci zai biyo baya. Hukuncin shine zai kamawa daga shekara 2 zuwa shekara 5 ga duk wanda anka kama da wannan aikata mummuna. Wannan na zuwa ne dai a lokacin da a Jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan aka samu wasu mata da wannan mummunan laifin a ƙasa, wadda take da kashi 99 cikin 100 musulmi. Amma na wani wa'adi da tara daga baya wasu alƙalan a wasu kotun suka wanke su, har a cikinsu wasu suka fito suna iƙirarin cewa ai a cikin dokan Nijar babu dokar da ta haramta wannan mummunan aiki. Wanda daga ƙarshe sai da ta kai ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar Nijar ta yi taƙaddama da gwamnatin Nijar kan wannan hukunci. Ƙarshe ma aka rushe ƙungiyar ta lauyoyi. A ganin ku, ya dace a ƙara yin doka a Nijar mai tsanani wadda za ta yi daidai da irin hukuncin da Burkina ta ɗauka ga masu aikata wannan mummunan aikin, ko kuma a'a, ya dace a yi doka mai tsanani wadda za ta fi ta Burkina Faso game da masu aikata wannan mummunan laifin? A ganin ku, wanne ne ya dace?